بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan tasha ta Al-Misbah TV mai albarka, wadda za mu fara gabatar da ainihin program akan abin da ya shafi ki inganta ibadarki ta hanyar sanin hukunce-hukuncen jinanai na mata. Haka wannan shine ainihin program da za mu fara gudanar da shi, wanda yau zai zama a matsayin gabatarwa. Ya ke ‘yar uwa, ki sani cewa lallai akwai hukunce-hukunce da Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa akan abin da ya shafi jinin al'ada da kuma jinin biki da kuma jini na istihala. Da haka alhaid shine jini na ainihin al'ada na ɗabi'a wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halittawa mata a cikin ɗabi'arsu. Sai kuma jini na annifas shine jini na biki, jini na haihuwa, yana da hukunce-hukunce a kansa masu tarin yawa. Sai kuma jini na istihala wanda shi ma yana da hukunce-hukunce masu tarin yawa a kansa da kuma bijire-bijire da abubuwa na ruɗu da yake cikinsa, wanda dukkanin wanda ya biyo mu a cikin wannan tasha zai ringa samun ainihin bayanai da hukunce-hukunce da darussa daki-daki ɗaya bayan ɗaya, wanda insha Allahu idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu sati, za mu haɗu a darasi na farko na abin da ya shafi ainihin jini na al'ada, ma'ana alhaid. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.